Assalamu alaikum. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu muku bayani akan SafeMoon. Kuma akwai wasu abubuwa masu matuƙar amfani wanda ya kamata kowa, duk wani wanda yake SafeMoon, ya sani. Na san kowa da kowa, duk wani wanda ya sai SafeMoon, idan mutum ya shiga cikin Trust Wallet ɗin shi, da zarar mutum ya je kan SafeMoon ɗin shi, da zarar mutum ya yi refresh ɗin wallet ɗin shi, kai tsaye zai ga SafeMoon ɗin shi ya ƙaru. So ka sani wannan coins ɗin na SafeMoon a koda yaushe ana yin burning ɗin coins ɗin ne. Yanzu misali a ce wani ya je ya sai coins ɗin, to idan wani ya je ya sai coins ɗin, a cikin coins ɗin za a cire 5% na siyan da ya yi, za a ba wa mutane, wato holders wanda suke holding coins ɗin, za a ba su 3%. Shine a kowane lokaci idan ka je ka shiga cikin wallet ɗinka, da zaran ka yi refresh za ga coins ɗinka yana ƙaruwa. Shi kuma 2% ɗin za a ƙara shi a cikin liquidity. Shi yasa ga wannan coins ɗin a koda yaushe wannan coins ɗin yana tashi ne. Kuma na san kowa da kowa ya sani, duk wani wanda ya je shiga cikin Trust Wallet ɗin shi, da zaran mutum ya shiga cikin SafeMoon ɗin shi, mutum yana yin refresh zai ga wannan coins ɗin nashi ya ƙaru. So wannan coins ɗin coins ne wanda ana burning ɗin shi a koda yaushe. Duk wani wanda ya je sai coins ɗin za a baku, sannan kuma za a ƙara sa wani coins ɗin a cikin liquidity. Wanda in Allah da cikin wannan bidiyon mun shigo ne zan nuna maka yadda kai ma za ka fara yin trading na wannan coins ɗin. Wanda kamar yadda kuka sani, ina ba mutane shawara duk wani wanda yake da wannan coins mutum ya holding kan shi ne, kan mutum ya je dinga yin trading. So amma akwai mutane da dama wanda wasu suna da sha'awan su trading din wannan coins za su dinga yi, ba su da sha'awan za su je su yi holding din shi. So wanda in Allah da shi ne a cikin wannan bidiyon za mu ja mu shiga cikin babban exchanger ta coins ɗin nan wanda ya fara shiga. Za mu ja mu shiga, zan fara nuna maka yadda zaka fara holding din shi, yadda zaka fara siya da siyarwa, amin, yadda zaka fara trading din wannan coins ɗin, zaka dinga siya da siyarwa. Sannan kuma mu je cikin Trust Wallet, nan ma za mu nuna maka yadda zaka iya sayar da wannan coins ɗin a cikin Trust Wallet. So amma kamar ta ka danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyon ya burge ka. Mun gode. So yanzu kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi za ku ga mun shigo cikin wayar. So yanzu kai tsaye za mu ja mu shiga cikin exchange da wannan coins ɗin ya shiga. So ga wannan exchange kamar yadda kuke gani, wannan Whitebit. Kamar yadda kuka sani, mun muku bidiyo akan wannan exchange a ranar da wannan coins ya shiga, wanda mun nuna muku coins, mun shiga mun nuna muku shi a kasuwa. Wanda idan baka samu ka kalla bidiyon ba, baka iya buɗe wannan exchange din ba, in Allah zan iya baka link din bidiyon a ƙasan description na wannan bidiyon. So mu yanzu kai tsaye ga ta za ku ganta, Whitebit. Kai tsaye mu yanzu mu danna cikin ta. So kai tsaye zarar mun danna cikin ta, ga ya mu sa security din mu wanda muke buɗewa. So kai tsaye ga shi ga ya buɗe mana. Za ga idan ka duba da ƙasa ga market, sai ga trade, sai ga wallet, sai ga account. So yanzu kai tsaye nan duk wasu crypto ne wanda suke ci. Ga su, wannan su ne popular na coins ɗin da suke cikin, wanda wa'annan su ne coins ɗin yanzu su ne popular a cryptocurrency ma ce a duniya, ba ma iya cikin wannan exchange ba. So idan ka zo duba ga san za gan su. Idan ka zo daga ƙasa ga wani wajen da aka rubuta trade, sai ga inda aka rubuta market, sai ga inda aka rubuta account. So yanzu kai tsaye bayan ka tabbatar ka je ka buɗe wannan exchange, ka je ka tabbatar ka buɗe ta, ka yi verify, wanda duka na nuna maka yadda ka buɗe ta cikin bidiyo. So kai tsaye kana so ka fara trading na wannan coins naka, farko kafin ka je wajen trade zaka fara zuwa na inda aka rubuta wallet. So kai tsaye zaran ka zo wallet, zai buɗe maka nan ne kamar yadda kake gani. Nan ne wallet ɗinka, wanda idan ka zo ka duba za ga BTC nan, sai ga Ethereum, sai ga USDT, sai ga USD, wato dala kenan. Sunan duk wani crypto ne wanda aka ganin sa a nan wajen. Sannan daga nan sama idan ka zo ka duba za ka ga gashi nan my balance 0.0, gashi nan trade balance 0.0. So yanzu kai tsaye abin da zaka yi, zaka fara zuwa nan ga wajen da aka rubuta search. Zaka ji nan zaka yi searching wannan coins din. Abin da zaka rubuta shine SFM. SFM gashi nan za ka gan shi a gaban screen. Ba za ka rubuta asalin sunan coins ɗin mai na 7 a, za ka rubuta SFM. Da zaran ka rubuta, kai tsaye za mu shiga cikin shi. So kai tsaye farko abin da zaka fara yi, zaka fara yin deposit ne. Coins ɗinka da yake cikin Trust Wallet zaka fara turo shi zuwa cikin wannan exchange wanda an riga an yi launching wannan coins a ciki. So idan kana so ka fara turo coins ɗinka, idan ka duba mu yanzu ga shago ga 0.00, duka ba mu da komai, ba mu riga mun yi deposit ba da mu a ciki. So kai tsaye kamar da kuke gani, kai tsaye zaka zo daga ƙasa, za ga wani wajen da aka rubuta deposit, sai ga wani wajen da aka rubuta withdraw, sai ga wani wajen da aka rubuta transfer. So kai tsaye zaka fara zuwa ka danna inda aka rubuta wannan deposit ɗin nan. So kai tsaye zaran kana deposit ɗin nan wajen, ga shago ga deposit SFM, kai tsaye zai buɗe maka wallet address ne na wannan coins ɗin, wanda idan ka kwafa wannan wallet address ɗin ko kuma kai scanning da wata wayarka, zaka kwafa wannan wallet address ne, sai ka je can cikin Trust Wallet ɗinka. Idan ka cikin Trust Wallet shine zaka turo shi zuwa nan wajen. Kamar yadda kuke gani, ga shago ya buɗe mana. Wannan ita ce Trust Wallet ɗinmu, amin, wannan ita ce wallet address ɗinmu na wannan coins ɗin SFM. Wannan shine wallet address ɗinmu wanda yanzu zamu turo shi zuwa cikin wannan exchange ne. So yanzu kai tsaye kamar da kuke gani, ga shi ga na rubuta address. So kai tsaye zaka copy ne, ga wani inda aka sa copy daga nan gefe aka danna copy, gashi na gani address copy. So kai tsaye zaran kai copy ko sai ka fita. Idan ka fita zaka je ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka ne. Yanzu bara mu koma cikin Trust Wallet. Kai tsaye yanzu ma idan muka cikin Trust Wallet, yanzu muna danna kan coins ɗin ku dan kallo. Yanzu muna yin refresh ga coins ɗin ya ƙaru. Kun gashi nan coins ɗin ya ƙaru. So haka haka ne, kai ma a kowane lokaci kana shiga kana yin refresh ga coins ɗin ka ya ƙaru. Kun ga yanzu ya kuma ƙaruwa. So a kowane lokaci ana burning coins ne, wanda duk wani wanda ya je ya siya, kuma kun sani a kowane lokaci ana siyan coins ne. So zaka ta ganin kuɗin ka yana ƙaruwa ne. Duk wanda ya je ya siya za a ba ma holders 3%, 2% kuma za a kai shi akan liquidity. So shi sa ga wannan coins ɗin ko da yaushe yana sama, yana sama, wanda in Allah da wannan coins ɗin duk wani wanda ya holding ɗin shi ya je ije shi, in Allah da zuwa ɗan lokaci mutum zai samu kuɗi shi. So yanzu kai tsaye kamar da kuke gani, ga coins ɗin nan za ku gan shi, wannan shine. So yanzu kai tsaye mun je can mun kwafi wallet address, yanzu za mu tura shi. Kawai abin da za mu yi shine mu danna nan send.
Zarar mun danna send, za mu danna, za mu yi pasting wannan wallet address din. Sai nan gashi inda aka rubuta SafeMoon amount ɗin nan. So nan wajen SafeMoon amount ɗin nan, zaka rubuta coins din SafeMoon ɗinka guda nawa ne aka tura zuwa wancan wallet din. So yanzu misali a ce kamar guda miliyan 1 ne, so zaka rubuta. Zaran ka rubuta guda miliyan 1, za ga price ɗin shi nan a ƙasan nan wajen, ka duba price ɗin shi. So kawai abin da zaka yi, zaran ka na sai ka danna next, next kawai. So zaran ka na next, gashi zai nuna maka gashi nan network fee, tunda wannan net coins yana kan Binance ne, ba wani charges dama ba, ko dala 1 ba zai kai ba. So gashi nan za ga network fee, gashi nan 0.0072, kimanin 0.03 dala kenan. So a 0.034, ko da rabin dala ma bai kai ba. So kai tsaye ga zaran ka tura, zai tafi wancan wallet ɗinka na SafeMoon. Ga price ɗin coins nan daga sama. Amma mu yanzu kamar yadda kuke gani ba mu da BNB. Kamar yadda kuka sani, BNB Smart Chain dole sai muna shi sannan za mu iya tura. Kai ma dole sai kana da BNB Smart Chain sannan za ka iya tura wannan coins ɗin zuwa wannan wallet. Na san kowa ya riga sani, za ka iya deposit BNB ka tura, sai ka tura. So muna mun zo muku bayani. So kai tsaye zaran ka tura, yanzu kawai zai tafi cikin wancan wallet ɗin ne. Kai tsaye zaran ka tura, idan ka zo nan wajen kana yin back, za ga coins ɗinka anan inda aka rubuta wannan amount ɗin nan. Za ga trade, za ga coins ɗinka, adadin coins ɗinka da ka tura, za ga iya adadin coins ɗinka nan. Sai ga wani waje da ƙasan nan ga rubuta "go to trade". Nan idan za kana so aka je aka fara trading na coins, so aka danna wajen. Idan ka danna wajen, za ga gashi nan ya buɗe baka. Nan ne kasuwa ta wannan coins, wanda idan ka zo ka duba, ga masu yin buy nan, sai ga masu yin sell nan. So haka kowace kasuwa ta crypto take, na san mutane sun sani. So kai yanzu misali a ce kana so za ka yi buy ne ko kuma kana so za ka yi sell ne na coins ɗinka. Idan ka duba daga can sama, za ga buy sannan ga sell. So kai tsaye a ce kai za ka yi sell ne, za ka iya danna sell. Idan ka danna sell, zai nuna baka haka. Sai gashi daga nan zai nuna baka amount, gashi 10%, 25%, 50%, 100%, kamar yadda kuke gani a Binance. So idan 100% ne duka aka danna, kun ga yanzu mu zero. To kenan yana nufin duka coins ɗinka da ka turo cikin nan duka shi ne aka je aka yi trading ɗin coins ɗinka ka siyar. So daga can sama idan aka rubuta available, gashi ne SFM nan, so shine za ga adadin coins ɗinka. So kai tsaye zaran ka tura za ka gani. Idan ka zo ka duba kuma daga sama, za ga price ɗin coins ɗin nan 0.0024, shine price ɗin coins ɗin nan da dala kenan yanzu. So idan ka zo ka duba, za ga ga masu siya, ga masu siyarwa, ga history nan, ga open book, order book kai. So haka za ka yi ta gani. So kai tsaye za ka iya yin sell, za ka iya samun kuɗin coins ɗinka, kuɗin ma da ya fi na kasuwan, kai sell ka bar shi a order. Ana samun mai siya, kai tsaye za ga kuɗin ka kamar yadda kake a Binance. Idan kuma buy za ka iya zuwa nan ka je ka turo USDT. A nan za ka iya siyan coins ɗin nan ne, za ka iya siyan shi da USDT ne a cikin wannan exchange, ba wai kamar can bayan da zaka siye shi da BNB. Nan zaka iya siyan shi ne da USDT. So kai tsaye zaka iya buy ta nan wajen, kuma zaka iya sell. So wannan in zaka trading. Amma na san yanzu mutane da dama ma, kowa da kowa bai ma fi mayar da hankalin shi ba kan yadda zai trading. Kowa ya fi mayar da hankalin shi ne akan yadda zai holding wannan coins. So saboda na san akwai wanda suna da sha'awan yadda za su yi trading ne, shi sa ku gana buku wannan bidiyon. So wannan shine wajen candlestick na wannan coins din, wanda idan muka duba za ku gashi still wannan coins din yana ƙara yin sama ne sosai. Gashi muna kan 15 minutes, kaga wannan coins din yana sama ne sosai a wajen candlestick. So gashi ne idan muka duba, so haka zaka ta gani. Gashi mun bashi akan line. So haka zaka ta ganin wannan coins din yana sama, yana sama. So muna ba mutane shawara, duk wanda yake wannan coins din ya holding din shi. So yanzu kai tsaye mun nuna muku wannan wajen, muna da fatan kowa da kowa ya fahimta. Bara mu fita, sai mu je mu shiga Trust Wallet domin shi ma muna muku yadda mutum zai siyar a cikin PancakeSwap a inda ka siya kenan. So kai tsaye zaran ka shigo cikin Trust Wallet ɗinka, in ka duba da ƙasa ga wallet ɗin, sai ga browser. So wannan browser shine take ma'ana akan yadda kowa ke gani a wayar ta Android inda aka rubuta DApp. So mu anan za ku gani browser ne, tunda mu nan ba da Android muke bidiyo ba. So nan da shine DApp inda za ga mu nan an rubuta browser. So za mu danna wajen, shine nan wajen exchange kala-kala, decentralized exchange kenan na cryptocurrency. So duk wata exchange za ka shi anan. So kai tsaye zaka nemo PancakeSwap, tunda aya PancakeSwap ka siya. So mun yanzu kamar yadda kuke ni, ga PancakeSwap nan da kasa, mu danna kan PancakeSwap. Da zarar mun danna kan PancakeSwap, daman already mun riga mun yi connecting into the Trust Wallet din, mun san kowa da kowa ma duk wani wanda ya siya ya riga yi. So kai tsaye zaka zo daga nan, gashi nan na ga an rubuta mana balance mu na BNB na Binance mu da muke shi 0.0030326. So gashi kuma daga ƙasa an ce mana "select a currency". So nan select a currency, zaka yi selecting wani coins ne zaka siya ko kuma wani coins ne zaka siyar. So zaka danna wajen. So mu yanzu kai tsaye ce za mu sa SafeMoon, tunda ai mu yanzu misali a ce za mu nuna muku yadda za ku siyar ne. So kai tsaye zarar mun sa haka, za ga nuna baka haka. Sai ka danna dan arrow ɗin nan, SafeMoon ɗin nan ya koma sama, shi kuma wannan coins ya koma ƙasa. Ko haka ma kai zai normal, amma ka danna SafeMoon ya koma sama, wannan BNB ya koma ƙasa. Ko idan duka SafeMoon ɗinka da kake shi, ka danna max. Zaran ka danna max a ƙasan nan, za a gashi an nuna maka iya adadin BNB inda za a baka, iya adadin tunda da coins da Binance ka siye shi, kuma da Binance za a biya kuɗin ka. So kai tsaye za ka danna. Da zaran ka danna, gashi ga approve SafeMoon, za ka danna approve. Kana danna zai nuna maka confirm transaction. Idan ka shirya za ka yi, kai tsaye daman ka tabbatar kana da BNB ko yaya ne a cikin wallet ɗinka, ko da ce na rabin dala ne. Dole tunda swapping da aka yi sai kana da BNB. Kana yi ko da ka danna kan send. Kana danna send, zai ma converting wannan coins din BNB to wannan SafeMoon ɗin nan. So kai tsaye ga coins ɗinka ya dawo BNB. Kana fita wajen BNB, za ga wannan coins ɗinka ya bar wancan coins ya dawo BNB. Sannan nan wajen Nan ne wajen percentage da zaka dinga sawa a kowane lokaci idan zaka yi kalan siyan crypto, idan ma na sauri ne ko kuma wanda ba na sauri bane. So nan wajen zaka iya barin shi akan 15, zaka iya barin shi akan 15% ko kuma ka bar shi akan 11, ko akan 11 ma ka bar shi normal ne, zaka yi duk transaction ɗinka normal kuma zai ma sauri ba tare da ya baka matsala ba. So muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma yan uwa muna ƙara baku shawara, wannan coins a ƙara holding ɗin shi, domin gaskiya wannan coins ne wanda za a samu kuɗi sosai shi. Idan ka zo ka duba yanayin burning ɗin shi da ake, za ga coins ne wanda yana tafiya sosai. So kuma ta ku danna mana alamar like a wannan bidiyon. Wassalam.